Ake sanya wasu na wasu.
Me matsayin shi a musulunci?
To, shi wankan jego matsayin shi wannan likitoci za a tambaya. Su suke da damar su ce gashi yana da amfani, yana cutarwa. Wannan harka ce ta likita. Amma shi ɓangaren da shi malamai suke da ta cewa halaccin wata ta shiga ta yi wa wata wanka, to wannan gaskiyar magana, akwai abin da yake al'aura ce babba, baya halatta ya zama kowa ya gani. Ko da yarki ce ko kanwarki ce ko jikarki ce, in har kina ganin akwai buƙatar lalle a yi mata wanka na jego, to ya zama ta rufe babbar al'aurarta, shine daga ƙirji zuwa abin da ya shafi gwiwarta, ya zama ta sa abu ta rufe. To in ya so sai ki mata wankan da zaki mata. Amma ya zama an mace ta cire kayanta haka, ke kuma kin shiga dan kina kakarta ko kina yarta ko wani abu, wannan akwai saba shari'a, domin ganin al'aurar juna baya halatta a haka. Manzo Allah ya ce mutum ya kiyaye al'aurarsa sai ga matar shi ko bai wasa idan namiji ne, in mace ce sai ga mijinta. Sai kuma ana halaccin ganin al'aura idan ya zama akwai larura da ba yadda za a yi, ta magani ce ba yadda za a yi maganin sai haka. Amma kurin dan mujarradin za a yi wanka wanda za a iya buƙata dai ruwan zafi ya taba jikinta, to kaga ba lalle sai ta yi zama ta yi tsiraici yadda ake yi ba. Wannan kuskure ne kuma yayi waje ba a gyara. Amma yin wanka yana da amfani bai da amfani, wannan harkar likita ce, wallahu alam.
Amma kuma idan ka mala ya faɗi kaka da ƴar uwa, to wanda ba ita ba fa?
Ai na faɗa da ce. Muka amsa wannan sai mu shida ta yi.
Assalamu alaikum. Malam, wannan tana magana ce wajen yin sallah, cewa ya dole ne sai mace ta sa safa za ta yi sallah ne ko?
To, wannan tana tambaya cewa wajen sallah wajibi ne sai mace ta sa safa sannan za ta yi sallah? A'a, ba wajibi ba ne. Abin da yake malamai na magana sitirar mace a sallah daban da sitirar ta a wajen sallah. Su babu wani nasi ingantacce da ya wajabta cewa in mace za ta yi sallah sai ta sanya safa. Almuhim dai in ta rufe fuskar ta, ta sanya riga wadatacciya, ta kama yafi ta rufe, ya zama fuskar ta da tafukanta da diga-diganta dan suna waje, babu wani abu. A magana mafi inganci ba wajabcin sai ta sanya. Amma da za ta sanya saboda ta ƙara suturce jikinta, wannan kuma babu wani abu kai, wallahu a'lam.
Malam, sai wannan take cewa su matafiya ne, za su yi ƙasar ne, za su yi kwana 2 ko 3, ƙasar za su riƙa yi ko kuwa za su riƙa cika sallah?
Tana magana su matafiya ne, za su iya yin ƙasar ko za su iya cikawa. Duk matafiyin shari'a ta ba shi damar yayi kasaru. Idan kun zo zaki kwana 4, 5, kuma tafiyar da kuka yi ta kai ai kasaru, babu laifi idan kun yi kasaru. Musamman ko mata babu wajabcin zuwa masallaci a kanku. Inda namiji ne ma sai mu ce to in ya ji kiran sallah, in zai fito ya bi sallah, to dole ya cika. Amma tunda ko mata ne ba laifi, za ku iya yin ƙasar tsawon wannan kwanaki da za ku koma, Allahu a'lam.
Mafarki take magana, tana mafarki ta yi malam, tana yawan yin mafarkin wani abu, kuma duk mafarkin da za ta yi haka take yin shi. To me kamata ta yi? Wani abu take yawan mafarki.
To, tambayar dai bata fito fili ba, amma dai duk da haka shi mafarki kala uku ne. Akwai mafarkin da yake hadisun nafsi ne, kurin abu ne mutum ya sa a zuciyarsa, da haka shi zai ta gani. Shi ne wanda ake kira hadisun nafsi. Asali shi wannan daga abin da ya ɗarsu a zuciya ne. Misali, yanzu wanda bai taɓa zuwa Maka ba, sai aka zo aka ce gobe shirya zai tafi Maka. Ba maki in ya kwanta a daren ya mafarki gashi a jirgi ana tafiya, saboda abin ya riga ya shiga ran shi. To abu in ya shiga rai ya kwanta ya daɗe ya yi ƙarfi a rai, to mutum yana iya ganin shi ma a bacci. Wannan hadisin nafsi ake kiran shi. Akwai kuma mafarkin da yake daga shedan ne, shine irin cakuɗan mafarkin nan, mutum ya ga wani abu, shi ba mutum ba, shi ba dabba ba, yayi kaza, abu dai mara kai mara wannan. To wannan irin wannan idan mutum ya nemi tsarin Allah, shedan ne, shedan ne kurin yake wasa da ruhin shi da wani abu, ba wannan ba ne. Akwai kuma wanda yake daga Allah ne, shine mabarki da mutum zai cikin nutsuwa, wanda bayan Allah mu'mini sukan irin wannan, a nuna musu bishara ta alkhairi ko ta wani abu wanda da gurin Allah ne. Shi mabarki ko ma wani iri ne, idan kin yi mabarkin abu mai kyau, to ki ba labarin wadda za ta yi miki addu'a mai kyau. In.
In kin mummunan mabarki, to karki ba kowa labari, ki ja bakin ki shiru, ki nemi tsarin Allah. Mabarki kuskure ne mutum ya mummunan mabarki ya ba da labari, saboda manzo Allah ya nuna mabarki idan aka fassara shi yawanci yana faruwa. Da haka in kin mummunan mabarki kuma kika ba da labari, kuma aka yi rashin dace wanda aka ba labarin ba mai kyakkyawan kalma ba ne, kuma yi wani abu zai iya zama ya faru. Shi yasa in mabarki mummuna ne, kan ma mutum ya ba da labari, ya nemi tsarin Allah. Idan a bacci ne mutum ya farka, ya yi isti'aza su uku, ya juya ya koma ɗaya ɓangaren da yake kai. In yana dama ya koma hagu, in yana hagu ya dawo dama, shikenan ya bar abin, ya nemi tsarin Allah, kada ya gaya kowa. In mabarki ne mai kyau, to ana iya ba da labari, amma a ba mutum na kware labari wanda zai addu'a ta ƙwarai.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe. Wannan tana cewa, malam, kamar su gwalagwale da suke sanyawa ko sarƙoƙi, idan mutum ya siya ne ko don dukiya ko kuma yana sanyawa ne a tare da shi, idan lokaci ya, malam, zai hidda masa zakka ne ko kuwa?
To, matsalar fitarwa da gwalagwale zakka matsala ce da malamai sun saba a kai. Amma malamanmu, abin da nake iya tuna suna faɗa, in na ce irin Sheikh Usaimin da sauransu, suna ganin za a ba da zakkar waɗannan abubuwa ɗin idan sun kai zakka. Amma dama in na kasuwanci ne, kin saya ne ki ajiye, idan ya ƙara kuɗi ki sayar, ki ƙara siya, haka dai kina juyawa, to dama wannan akwai zakka a kai. Amma in na ado ne shine aka yi saɓani. Shi ma na adon kuma malaman mu abin da suke cewa inda ya kai nisabi, to za a ba da zakkar shi, wallahu alam. Kuma malam yana da ƙarin jawabi. Lokacin sallah ko?